Ɗanbatta mayaƙi. Lokacin da muke yan gwagwarmaya, Jamilu Ɗanbatta duk ƙiban nan baya kada ni. Ina Jamilu Ɗanbatta? Jamilu, ƙaraso daga nan, ka kirawo shugabannin ƙananan hukumomi, ka kirawo masoya Abba, ka kirawo masoya Distinguished Barau I Jibrin Maliya.
Kano, Bijifa, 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 wayan Bijifa sakimanci ne, Bijifa. To alhamdulillah, da jama'a, kamar yadda ake gani a wannan gurin taro mai albarka, tuni yan majalisunmu na jiha masu albarka su 26, dukkansu suna wannan guri, ko su 36 suna wannan guri mai albarka. Masu girma yan majalisu na jiha ta ƙarƙashin mai girma kakakin majalisar dokokin jihar Kano, Right Honorable Jibrin Ismaila Falgore, muna jaddada godiya ta musamman a gare ku, domin tun tsawon lokaci suke wannan guri a zaune. Ina so in yi kira ga dukkanin shugabannin ƙananan hukumomi 44 da suke wannan guri, kowane shugaban ƙaramar hukuma ya ja tawagarsa su yi sama inda majalisar su yake, inda za su zauna. Da Allah, mutanen da suke bayan mu, mutanen da suke baya wajen ƙarfe, kowa ya koma kan kujeru a zaune. Mun fi so mu ga kujerun an cika su, kowace kujera an samu an zauna. Wala mutane su ba da haɗin kai a tabbatar an samu gurin zama. Wannan shi ne zai ƙara wa wannan taro nasara. Ina son gode wa 'yan kwamiti na tsaro bisa ƙoƙarin da suke, amma yana da kyau a ninka ƙoƙari da ake. Kuma wannan podium ɗin da muke kai yanzu, da Allah, akwai mutanen da ba aiki suke a wannan gurin ba. Yana da kyau wanda suke wannan podium, in ka san baka cikin masu aiki a wannan guri, da Allah jama'a ba da haɗin kai a sauka domin gurin da nasara. A wannan nake son kira shi mai girma Alhaji Ruwa yau, wanda Allah wanda ba shi da wani abu a nan, da Allah ya sako.
Na gode, Jamilu.